Cikin shirin za ku ji shugaba Putin na Rasha ya yi barazanar kaiwa ƙasashen da suka baiwa Ukraine damar amfani da makaman hari. Kwamitin ƙwararru kan annobar lafiya na duniya zai gana a yau kan batun cutar ƙyandar biri. Sojin Najeriya kuwa sun kama, wato sun kashe gwamman barayin daji a harin da suka kai ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina.
Jirgi ya kai hari ga 'yan ta'adda ƙauyen Shawu da ke karamar hukumar Faskari. An kashe barawo, ga bisa ga labarin da ke zo mana, barawon da aka kashe a nan ya fi 100.
Majalisar Wakilan Najeriya kuwa ta ba da shawarar ƙayyade wa kamfanonin rarraba wutar lantarki jarin naira biliyan 500 domin inganta aikinsu.
Kamfanin zai zama ya samar da wutar da ake buƙata, ya zama masu amfani da wuta suna da mita, an hana satar wuta, an ƙara girman network, an ƙara na'urori na wuta, za a samar da wutar da ake buƙata.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya gargaɗin cewa dakarunsa ka iya kai hari cibiyoyin sojin ƙasashen da suka baiwa Ukraine damar amfani da makamansu a kan Rashar. A makon nan dai Ukraine ta girke makaman da Amurka da Birtaniya suka kera masu cin dogon zango a daidai lokacin da Rasha ta ci gaba da kai hare-hare ƙasar ta. Magajin birnin Sumi ya ce mutane biyu aka kashe a tsakar dare, yayin da aka gargaɗi mazauna birnin su kauce wa tsayuwa a kusa da taga ko kuma inda wani abu ka iya faɗa musu. A jiya Alhamis dai an kai mummunan hari birnin Dnipro a abin da Mr. Zelensky ya ce ta bayyana ƙarara kan yadda yaƙin ya shiga wani mummunan mataki. Shugabannin ƙasashen Turai da Amurka na ta martani kan sammacin kama Firaministan Isra'ila da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da kan zargin laifukan yaƙi a Gaza. Shugaba Biden na Amurka ya kira sammacin da abin kunya da takaici. Tuni kuma 'yan siyasa a Isra'ila suka fara martani kan wannan hukunci, ciki har da tsohon Firaministan Isra'ila Naftali Bennett.
The entire warrant is based on falsehoods. This is a phony.
Ya ce an gina baki ɗayan sammacin akan ƙarya, wannan abin dariya ne ma, za mu mai da martani, ba za mu zuba ido haka nan a cuce mu ba. A yanzu dai ya rage ga ƙasashe mambobin ICC ɗin su kama da kuma tsare Mr. Netanyahu idan har ya shiga ƙasashen nasu. Hotunan tauraron ɗan adam da BBC ta samu sun nuna Rasha ta sayo ɗanyen mai da ya kai ganga miliyan 1 daga Koriya ta Arewa tun a watan Maris da ya wuce. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Arewar ke aikawa Rasha da makamai da sojoji a yaƙin da take yi da Ukraine.
For the past 8 months, researchers have tracked North Korean tankers visiting.
Wakilar BBC ta ce masu binciken sun shafe watanni 8 suna bibiyar yadda tankokin mai na Koriya ta Arewar ke zurftu a yankin da rijiyoyin man Rasha suke a yammacin ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda nan ne cutar ƙyandar biri ta fi kamari, sun shaida BBC cewa an samu raguwar masu kamuwa da cutar tun bayan kai kashin farko na rigakafin cutar a watan da ya gabata. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da hakan, amma ta yi gargaɗi har yanzu ba a fita daga hatsarin cutar ba. Ƙwararru a fannin lafiya a Afirka sun ce har yanzu cutar na yaɗuwa a sassan nahiyar, kuma kawo yanzu ƙasashe 19 ne aka tabbatar da ƙyandar biri ta faɗa musu. Nan gaba yau kuma WHO za ta gudanar da taro kan wannan cuta. A hukumance 'yan sandan Brazil sun zargi tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da yunkurin juyin mulki da zai ba shi damar ci gaba da zama kan karagar mulki bayan shan kaye a zaɓen shekarar 2022. Zargin ya kuma hada da kitsa tashin hankali da take dokoki da yi wa demokuraɗiyya karan tsaye da baiwa ƙungiyar 'yan daba dama hargitsi a ƙasar. Mr. Bolsonaro ya sha musanta zarge-zargen da shan alwashin mai da martani. A shekarar 2022 ne dai magoya bayan Mr. Bolsonaro suka mamaye gine-ginen gwamnati bayan sanar da shan kayan da ya a zaɓen da Luiz Inacio Lula da Silva ya yi nasara. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Kwamitin ƙwararru na duniya masu tantance cutukan da za su iya zama annoba za su gana a yau Juma'a domin tantance matsayar cutar ƙyandar biri. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ƙasashen Afirka 24 ne suka bayar da rahoton ɓullar wannan cutar a bana kan kenan, inda cutar ta kashe mutane 77 a cikin 15,000 da suka kamu da ita. Ga rahoton Ansoy.
Ƙwararru a fannin kiwon lafiya a nahiyar Afirka sun ce har yanzu ana samun yaduwar cutar ƙyandar biri a nahiyar. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da aka fi samun yaduwar cutar, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce har yanzu labarin bai canza ba. Sannan akwai gargaɗin cewa ba kasafai mutane ke zuwa a yi masu gwajin cutar ba, lamarin da ke nuni da cewa akwai barazanar sake barkewarta. Ƙasashe da dama dai sun fara rigakafin cutar, amma zai ɗauki lokaci kafin a fara ganin tasirinsa. Gashi kuma har yanzu ƙasashen suna jiran samun rigakafin cutar da za a iya yi wa ƙananan yara. Kwamitin ƙwararrun dai zai tattauna dukkan batutuwan da suka shafi cutar da kuma tantance ko har yanzu tana ci gaba da zama annoba ga duniya.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Ansoy. To idan muka je Najeriya kuwa, hukumomi a jihar Katsina sun ce wani harin sojin sama ya yi sanadiyar hallaka 'yan fashin daji su sama da 100 da safiyar jiya Alhamis a ƙauyen Shawu na ƙaramar hukumar Faskari. Bayanai sun ce lamarin ya faru ne bayan wani shiri da 'yan bindiga suka yi na kaiwa jami'an tsaro hari a yankin. Nasiru Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ga kuma bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Jirgi ya kai hari ga 'yan ta'adda ƙauyen Shawu da ke ƙaramar hukumar Faskari. To daman shi ƙauyen Shawu an san sansani ne na 'yan ta'adda, saboda duk sun kori mutanen da ke cikin garin. Duk wanda ka ga garin, daga ko dai mai saida ma barayi shanu ko mai kawo mashi abinci ko karuwan da suke zama da su. Amma duk wani mutumin kirki ya bar wannan garin. Saboda haka sojoji sun fita za su yi aiki, za su yi operation a gurin. To sai su waɗannan 'yan ta'addan ma suka haɗu suna nema su zo su je su faɗa masu sojojin ta baya. Sai jirgin sama suka tafi, suka je suka fatattake su. Cikin yadda Allah mun samu nasara, an kashe barawo ga bisa ga labarin da ke zo mana, barawon da aka kashe a nan ya fi 100.
Kamar an samu wasu kadarori haka gare su?
To ai ka san idan aka jefa bom haka a cikin wuri inda ke da barayi, ba za a yi saurin shiga ba, saboda ba a san ko suna da tsarin kwanton bauna da suke yi ba. Sai an yi kwana ɗaya, kwana biyu, sa'an nan za a leƙa a je a gani mi da mi da mi ya faru. Amma abu da tabbatar ma da shi, wannan ƙauye na Shawu sansani ne na barayi. Duk wanda ke cikin gurin to yana da mu'amala, barawo ne ko informa ne ko kuma mai kai ma barayi abinci ne. Duk wanda ke cikin garin Shawu, ba wani mutumin da yake harkar shi ta yau da gobe ba tare da yin laifi ba ga gwamnati.
Amma wasu za su yi mamakin cewa dai irin wuraren da ake samu kamar irin haka, me yasa sai nan kawai aka kai wannan hari?
Abin da ya sa shi garin Shawu ta zama santa ce ta barayi, inda barayi ke kai farmaki garuruka. Kamar yanzu misali a gidan kare da barayi suka kai masu farmaki suka kashe mutane, daga garin Shawu aka shirin. Unguwar Lamiɗa ma da barayi suka je suka kai farmaki suka kwashi mutane, suka kwashi suka kuma kashe mutane, daga nan Shawu suka shirya. Saboda haka ƙauyen Shawu ya zama tattara ce ta barayi da kuma masu ɗaure ma barayi gindi, waɗanda suke kai masu abinci, suke kai masu mata, kuma suke kai masu labaran sauran al'umma da kayan faɗa.
Amma inda a ce kamar ana kai irin wannan hare-hare tuntuni a yankunan da wa'annan 'yan ta'adda suke, da lamarin tsaro za a ce ya kasance yanzu a jihar ta Katsina?
Eh, alhamdulillah, a nan jihar Katsina kowa shaida cewa gwamnati jihar Katsina ƙarƙashin shi jagorancin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko, kowa riga san ana ƙoƙari. Kuma shi kai farmaki dole sai an tsaya an yi tsari daga sama, an yi survey, an taho da rahoton guri, sa'an nan ba wai haka nan da an ji ba za a fara faɗawa. Insha Allah wannan mun fara kuma ba za a tsaya ba in Allah da. To muna addu'a Allah kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ya damu sashen arewa maso yamma da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Nasiru Ma'azu kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To nan gaba za mu sake koma jihar Katsinan Najeriya. Amma kuma har yanzu dai muna Najeriya, inda majalisar wakilan ƙasar ta kawo shawarar ƙayyade naira biliyan 500 a matsayin jari mafi ƙanƙanta da kamfanoni 11 da ke hidimar rarraba wutar lantarki na ƙasar, wato Discos, za su mallaka muddin suna son ci gaba da gudanar da wannan harka. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
'Yan majalisar wakilan Najeriya suna ganin matuƙar ba ƙara yawan jarin kamfanonin raba wutar lantarkin aka yi ba, to ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba. Hasali ma dai za su yi ta zama wata babbar barazana ce kawai ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya da jin daɗin jama'ar ƙasar. Saboda haka majalisar ta ƙarfafa cewa wajibi ne kamfanonin raba wutar lantarki na Najeriya su ƙara jarinsu da aƙalla naira biliyan 500. Masana harkar wutar lantarki kuwa irin su injiniya Ɗanliti Inusa suna ganin wannan shawara ce da ta dace.
Saboda su kamfanukan mafi yawancinsu za Ga suna da matsaloli wanda yake ya kamata a ce an gyara waɗannan matsalolin saboda ya zama an samu damar samar da wuta yadda ya kamata ga al'umma. Alal misali, za akwai buƙatar a ƙara yawan ita kanta na'urar ba da wutar lantarki don wata transformomi a wasu wurare da yawa. Sannan shi kuma kansa layin da ke ba mutane wutar, za ga cewa ya kamata a ƙara yawansa kuma a gyara shi yadda ya kamata, yadda zai iya ba da wutar da ake buƙata. Kuma akwai magana ta mitoci da yawa, mitocin da ake da su a gurare da dama a cikin wannan kamfanin da za ga mitocin sun tsufa, aikin su baya yi kamar yadda ya kamata. To duka wani abubuwan suna buƙatar kuɗi. To idan ya zama kamfanin ba su da kuɗin da ya kamata suna da shi, to lallai kam za a yi ta yi tafiya ne ana tufka tana warwarewa.
Fa'idar gwaɓaɓa jarin kamfanonin raba wutar lantarkin kuma ba kaɗan ba ce, a cewar Injiniya Ɗanliti Inusa.
Kamfanin zai zama ya samar da wutar da ake buƙata, ya zama masu amfani da wuta suna da mita, an hana satar wuta, an ƙara girman network, an ƙara na'urori na wuta, za a samar da wutar da ake buƙata. Sannan mutane kuma za su yi amfani da wutar, kuma an sai za a samu riba. Idan aka samu riba, kamfanin za su girma. So idan wannan kuɗin kuma suna samuwa, kaga su ainihin masu dakon wutar kamar transmission da kuma su jansu da suke samar da wutar za su ke samun kuɗin da ya kamata su samu, su ma su ƙarfafa nasu network ɗin.
To amma abu ne mai yiwuwa kamfanonin raba wutar lantarkin na Najeriya su samar da waɗannan kuɗaɗe da ake magana?
Ina ga za a iya yiwuwa. Kaga kamfanin nan kamfanin na 'yan kasuwa, kuma kowa ya san cewa akwai harkar kasuwanci babba a wutar lantarki. Kowa yana buƙatar wutar lantarki. Kowane harkar kasuwanci ana buƙatar wutar. In za a inganta wutar lantarki, ai kasuwanci ne wanda yake babban, dole za a samu riba. Kuma mutane da yawa suna da wutar, ina za su sa kuɗin su yi kasuwanci, ba san abin da za su yi ba. To ni na ganin abu ne wanda ke idan har kamfani ba zai iya ba, za a iya ba da dama su bar wasu mutane su ƙara shigowa ciki su siyar da shares.
Hannun jari.
Maimakon a ce mutum ɗaya ko mutum bisa da kamfanin aka sayar da shares, sai mutane da yawa su shigo su sa kuɗin su. Idan aka sa, sai a tabbatar cewa su kamfanin sun kawo tsari na yadda me matsalar kamfanin ya kamata a yi musu. Amma duk wani abu idan ana so a yi, sai an tabbatar an bi tsari na abin da ake so a cimma, a tabbatar ba a sa almundahana a ciki ba.
Ana ganin idan har aka inganta harkar wutar lantarki a Najeriya, hakan zai taimaka wa al'ummar ƙasar ta fuskar bunƙasar masana'antu da samar da ayyukan yi da kasuwanci da lafiya da ilimi da dai sauransu. Al'amarin da jama'ar ƙasar ke ta ƙishirwar gani a ƙas. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yayin da ake kammala tattaunawa kan sauyin yanayi karo na 29 a birnin Baku na Azerbaijan, fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya William Ekong, wanda ya kasance mai rajin kare muhalli, da wato da Aishat Yusuf sun buƙaci ƙasashen duniya su ƙara ƙaimi wajen daƙile gurɓacewar yanayin. A halin da ake ciki dai, tsohuwar 'yar wasan Najeriya Aishat Yusuf ta bayyana damuwarta kan zaɓin ɗaukar nauyin daga hukumar FIFA, inda ta bayyana matsayarta ga wakilin BBC a Afirka Aisa Akinremi.
Sport leaders should get more involved from the local club, from the FAs, organizations. Sport leaders should get more involved from the local club, from the FAs, organizations, countries, and all that.
Ya kamata shugabannin wasanni su ƙara shiga tsakani, kama daga ƙungiyoyin wasanni na cikin gida da sauran ƙungiyoyi da ƙasashe da duk waɗanda wannan tafiya ta shafa su ba da gudunmawar.
So years to come, if not even more hazard.
A cikin shekaru masu zuwa, idan ba a yi komai ba, zai iya jefa yanayin cikin mummunan haɗari.
United effort for a common.
Saboda haka aiki ne da ke buƙatar samun goyon baya da haɗin kai don cimma manufa ɗaya.
Aishat Yusuf ta bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Falcons ta Najeriya wasanni 68. Tana ɗaya daga cikin 'yan wasa mata fiye da 100 da tsofin 'yan wasa da suka saka sunanta a buɗaɗɗiyar wasiƙa ga hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA game da yarjejeniyar ɗaukar nauyin shirin da kamfanin mai na Saudi Aramco suke so ya yi. Yusuf ta ce tana jin akwai rawar da za ta taka a nan. Wata ƙungiya mai suna Carbon Tracker kan lamuran da suka shafi sauyin yanayi ta ce Aramco, babban kamfanin man fetur a Saudiya, yana fitar da tururi mai illa ga lafiyar bil'adama da yanayi fiye da kowane kamfani a duniya. FIFA ta mayar da martani inda ta ce kuɗaɗen da ake samu daga yarjejeniyar ɗaukar nauyi ana sake juya su da sunan hannun jari a wasanni a dukkan matakai. Kuma Aramco ya ce kula da muhalli yana da matuƙar muhimmanci game da tunkarar sauyin yanayi. A nan Uyo, kaftin ɗin ƙungiyar Super Eagles na Nigeria William Troost Ekong ya karkata da yin atisaye da takwarorinsa na ƙasar. A gasar cin kofin Afirka da aka yi a Ivory Coast a farko wannan shekara, ɗan wasan mai shekara 31 ya zama ɗan wasa na farko da ya fara sanya takalman da aka sake sarrafa su daga shara a wata gasa ta ƙasa da ƙasa. An yi su ne da ɓawon masara da sassan wake da ɓawon da ake samu daga rake.
Troost Ekong jakada ne kuma da ke da hannun jari tare da kamfanin taya Sokito, ɗaya daga cikin wasu kamfanoni kalilan da suka sarrafa takalmin wasan ƙwallon ƙafa daga shara ko bawon abinci ko na sha. Ya ce yaƙin neman sauƙi kan sauyin yanayi ya zo daidai kan gaba kasancewarsa uba cikin wani tafiya.
It's just the awareness that I got over the last 2 years, 3 years. I've got three young children myself. I'd like to think that they can enjoy the same.
Ina tsammanin faɗakarwa ce kawai da na samu a cikin shekaru 2, shekaru 3 ni kaina. Ina da yara ƙanana uku. Ina so tunanina ya karkata da cewa za su iya cin gajiyar abubuwan da muke jin daɗi a lokacin da muke kan ganiyar.
Changes ourselves.
A cikin makon da ya gabata, Arsenal ta bayyana kudurinta na rage fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli da kashi 97 cikin 100 a shekarar 2040. Ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ɗaya tilo da ta bijiro da wannan ƙoƙari. Troost Ekong ya ce lokacin da aka mai da hankali kan abubuwan da suka faru kamar a taron COP karo na 29, ya kamata duk duniyar wasanni ita ma ta bi sawu.
I think sports is such a big influence around the world.
Ina tsammanin wasannin na da tasiri sosai a duniya don magance matsalolin muhalli. Muna buƙatar faɗaɗa ayyukanmu da kuma shigar da dukkan ɓangarorin wasanni da suke da rawar da za su taka kan muhalli, ciki har da masu shirya gasar da masu kula da ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa da kuma mafi mahimmanci hanyar ilmantarwa ga ma'abota ƙaunar ƙwallon ƙafa da ke ƙarfafa wannan fanni don samar da ingantaccen sauyi.
Fassarar kalaman William Troost Ekong kenan, dan wasan Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Madalla, a jihar Katsina, Najeriya, akalla mutane 30 da suka hada da maza da mata da kuma dabbobi masu yawa su ne 'yan bindiga suka yi awon gaba da su. Wannan lamari ya faru ne a garin Unguwar Daudu da ke cikin karamar hukumar Funtuwa a tsakar dare. Mutane a yankin na cikin zaman ɗarɗar ganin cewa ba sa iya zuwa gonaki ɗauko abubuwan da suka noma sanadiyar har-harin da kuma garkuwa da mutane da 'yan bindigar ke yi. Ga rahoton Abdu Halilu.
Jama'a mazauna yankin Funtuwa na ci gaba da kokawa kan lamarin tsaro da yanayin garkuwa da jama'a a wannan lokaci na kaka. Wani mazaunin yankin da ya nemi na saka ya sunan shi ya mini karin bayani.
Suke faruwa a wani gari ake cewa Unguwar Daudu. Unguwar Daudu na Funtuwa Local Government ne Kirki. A jiya misalin ƙarfe 12:15 na dare, waɗannan 'yan ta'adda sun je sun faɗa ma wannan ƙauye na Unguwar Daudu, sun kwashi mutane mutum 30, sun ɗauki shanu guda guda 10 daidai. Sannan sun ji ciwon mutane raunuka wanda yake yanzu haka magana da ake yi ana cikin la haula wala quwwata a wannan gari na Unguwar Daudu. Sun ɗauki mata guda 14 daidai, sun ɗauki maza guda 16, wanda ke kowa tsatsa shi ake kwankwasawa a kamo shi, a zo a ɗaure shi jikin pole, a je a kamo wancan a ɗaure shi, a je a kamo wancan a ɗaure shi jikin pole. Haka suka tara mutane suka yamma da su kama awaki.
Halba-halban da suka yi ba su kashe jama'a ba?
A ba su kashe kowa ba, ba su kashe kowa ba. Sun dai da harbe harbe din jama'a su tsoro su gudu. Dan sun shigo garin da irin kayan sarki, irin kayan kamar yan banga da kuma suka kayan irin kayan soja. Dan abin da ma mutane suka ɗauka, sun ɗauka yan banga ne, yan sa kai ɗin nan. Sun ɗauka su ne shi zama jama'a suke tunanin yan sa kai ne suke sintiri. To ashe wa'annan miyagun mutanen ne. Kuma ina tabbatar maka ana cikin tashin hankali a wajen nan gaba ɗaya yanzu.
Kana magana ana cikin tashin hankali, wani irin tashin hankali ake ciki?
To ana cikin ɗarɗar. Duk maganar da nake maka daidai misalin ƙarfe 4:30 ɗin nan zuwa 5. Idan da za ka je lungu, za ka yadda jama'a suke tasowa gaba ɗaya mata da 'ya'ya ana ja da su ana baro lungu. Kaga ba tashin hankali da ya wuce wannan. Sannan mutane sun ɗan yi noma, ɗan noman da ake ganin za a ci. Noman nan ya zama tashin hankali, ka je ka shirya ba ya gagara.
Bayan abin da ya faru a ƙauyen na Unguwar Daudu, a ƙauyen Mai Ruwa da ke makwabtaka da ƙauyen na Unguwar Daudu, 'yan ta'addar sun yi awon gaba da wasu mutane da suka je ɗauka albarkatun gona a daji, kamar yadda ya ci gaba da cewa.
Yanzu ban da wannan a garin Mai Ruwa kusa da wurin tsakanin wurin kilomita 2 ba. Jiya wani ya tura mota da ma'aikata a je a kwaso mashi amfanin gona da su ma'aikatan da direban mota da duk wanda ke aikin ba kowa an ji an jima a kwashe su gaba ɗaya. Ina cikin tashin hankali ba kaɗan ba yankin na Funtuwa.
Su wa'annan mutane da aka yi awon gaba da su, kun samu kun tattauna da waɗanda suka yi gaba da su?
A'a, a'a, ba wani ai ba su kira waya ba. Har yanzu ba su kira waya ba, abin da muka sani.
To kun sanar da hukumomi?
Hukumomi sun sani, saboda na farko dai mun san cewar ɓangaren 'yan sanda da duk ke da Funtuwa sun san da abin da ake ciki, mun san wannan da kansula da ciyaman na jam'iyya.
To sai dai daga ɓangaren hukumar tsaron 'yan sanda ta Najeriya a jihar ta Katsina da na tuntuɓa a game da faruwar wannan lamari, sai babban jami'in hulɗa da jama'a ya shaida min cewa zuwa yanzu ba su da wannan labari, amma zai bincika domin ya sanar da ni. Bayan haka na yi ta ƙoƙarin kiran shi, sai dai wayan na kaɗawa amma ba a ɗauka. Haka ta kasance da ni har lokacin da nake kammala wannan rahoto. A cikin yanayin da ake, jama'a na cikin zaman zulumi da ɗarɗar a wannan yanki na Funtuwa, sanadiyar kwasar jama'a da 'yan bindiga ke yi suna garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
A yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana kan ƙudurin shugaban Najeriya na sabon harajin VAT, 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda hauhawar farashi da kuma rashin tsaro ke shafar kasuwancinsu. Malam Usaini Sale, mai sana'ar yin turmi da ke Zaria a jihar Kaduna, yana daga cikin masu yin koken.
Na kai shekara 15 ina harkar turmi. Kuma ƙalubale wanda ake fuskanta a kan ta bai wuce tsakaninmu da 'yan kidnapping daji da ba zaman lafiya, shine babban ƙalubalen da muka fuskanta, da kuma rashin ice da kuma tsadar da ice ya zo yi.
Bankin Bunƙasa Ƙasashen Afirka AfDB ya amince da fitar da kuɗi sama da dala miliyan 99 domin bunƙasa noma da cinikayyar shinkafa a ƙarƙashin shirin bunƙasa noman shinkafa a Yammacin Afirka. A cewar bankin, makasudin shirin shine samar da isasshen abinci a Yammacin Afirka ta hanyar ƙarfafa zuba jari daga gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu domin yankin ya dogara da kansa wajen samar da shinkafa nan da shekarar 2030. Shirin zai kuma taimaka wajen ƙara samun kuɗaɗen shiga ga manoma, musamman mata da matasa. Zai kuma taimaka wajen samar da kayayyakin aikin noman rani da samar da ingantattun iri da bunƙasa kasuwancin shinkafa da sauransu. Gwamnatin Birtaniya ta karɓo bashi fiye da yadda aka yi zato a watan Oktoban bana. Bashin ya ƙaru zuwa fam biliyan 17 a watan da ya gabata, kuma wannan ne karo na farko da aka fitar da ƙididdigar bashi tun da aka fitar da sabon kasafin kuɗi a watan da ya gabata, wanda ke nuna ƙaruwar kashe kuɗaɗe da kuma ƙarin haraji. Alƙaluman da ke nuna hauhawar farashi da aka fitar ya nuna farashin kayayyaki na tashin gwauron zabi, yayin da a makon da ya gabata alƙaluma sun nuna tattalin arzikin ƙasar bai yi wani ƙaruwa mai tasiri ba a tsakanin watan Yuli da Satumba.
A gaida Aisha, sai kuma labarin wasanni ga Buhari Muhammad Fage.
Kocin Tottenham Ange Postecoglou ya ce ɗan wasan tsakiya Rodrigo Bentancur mutumin kirki ne wanda ya kuskure lokacin da ya furta kalamai masu alaƙa da wariyar launin fata kan abokin wasansa Son. Ɗan wasan tsakiyar Uruguay ɗin mai shekara 27 FA ta dakatar da shi ne wasa bakwai a farkon makon nan, biyo bayan kalaman da ya yi a watan Yuni a gidan talabijin ɗin Uruguay. Spurs ta ɗaukaka ƙara kan dakatarwar, tana cewa ta yarda an kama ɗan wasan da laifi, sai dai hukuncin ya yi tsauri. Kocin ƙungiyar ya ce yana goyon bayan hukuncin Tottenham na ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Kyaftin ɗin Chelsea James ya sake fuskantar koma baya a yayin atisaye bayan raunin da ya ji a cinyarsa, kamar yadda kocin ƙungiyar Enzo Maresca ya bayyana. Ɗan wasan mai shekara 24 bai buga wasanni da dama ba a kakar ta gabata, biyo bayan tiyatar da aka yi masa domin taimaka masa magance raunin da yake ji akai-akai. Maresca ya ce ɗan tamolan da ya dawo wasa a watan jiya ba zai buga fafatawa da Chelsea za ta yi da Leicester City ba a gobe Asabar. A gobe Asabar ne za a ci gaba da wasannin mako na 12 a gasar Firimiyar Ingila, inda Leicester City za ta karɓi bakuncin Chelsea. Ga wani magoyin bayan Chelsea da ra'ayinsa.
Ni sunana Maharaza Gambo daga Jos, babban birnin jihar Plateau State. Wasa kowa ya riga ya san ƙarfin wasan mu, muna da ƙarfin team da za mu iya cin Leicester City ba tare da wani kokonto ba. Saboda ko da ma coach ɗin su ma da ya fidda su daga relegation ya kawo su Premier League ma, yanzu shi yake coach ɗin mu, kuma ya riga ya san dabarun wasan su, ya san yadda suke hikiman wasan su yake. Don haka muna da ƙarfin gwiwan cewa za mu buga kuma za mu ci wasan nan.
Fulham, Wolverhampton, Aston Villa, Crystal Palace, sai Arsenal da za ta karɓi bakuncin Nottingham Forest. Ga Abubakar Sadiq, magoyin bayan Arsenal.
Zahirin gaskiya dai akwai ƙalubale sosai. Nottingham Forest su suke bin mu a baya, da point ɗaya muke Muka ɗara musu, so kaga dole za su dage su ga sun ci mu, sannan kuma mu kuma za mu ga dole mu yi ƙoƙari mu ga mun samu mun ci wasan mu saboda mu maintaining position ɗin mu ko kuma mu haura.
Brighton za ta je gidan Bournemouth domin ɓarje gumi, sai kuma wasan da Manchester City za ta karɓi bakuncin Tottenham. A ranar Lahadi za a yi fafatawa uku ne inda Liverpool za ta je bakunci gidan Southampton. Ko yaya magoya bayan Liverpool ɗin ke kallon wasan?
Sunana Mu'azu Mai Kanti. Wasa ne wanda yake mai zafi a gare mu, don kusan kowane wasa ga ɗan Liverpool zai zama kamar final ne a gare shi. Kada ya ga ya ba Man City tazaran point 5 ya ɗauka cewa wasan ya ƙare, a'a, wasa bai ƙare ba.
Sabon kocin Manchester United Ruben Amorim zai yi wasansa na farko da Ipswich wadda take matsayi na 17 a jadawalin gasar Premier, yayin da United ke matsayi na 13 da kuma maki 15. Magoya bayan United sun ce suna da kyakkyawan fata kan sabon kocin nasu.
Ita ƙwallon ƙafa dai yare ɗaya ne, a ko ina dai sunanta ƙwallo. In ka santa ka santa, in ma dai baka santa ba to baka santa ba. Muna kyautata mai zato bisa ayyukansa da muka gani a waccan ƙungiya.
Za a karkare wasannin ne da wasa tsakanin Newcastle da West Ham. Yayin da aka kammala samun ƙasashe 24 da za su fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2025 da za a yi a Maroko. Masu sharhi kan al'amuran wasanni sun fara tsokaci kan gasar. Suna cewa gasar ta 2025 za ta ƙayatar. Salisu Musa Jegus mai sharhi ne kan al'amuran wasanni.
A gaskiya, kamar yadda harkokin wasanni suke ci gaba, musamman wasan ƙwallon ƙafa a duniya, haka yanzu a Afirka za a ce a bana ko kuma baɗi idan Allah ya kai mu, za a ce gasar wasan ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka ya sauya salo. Ba don kuma ba, saboda wannan shekara ita ce shekara da za a ce za ta zama gagara gasa ko zakaran gwajin dafi a dukkanin wasannin da ake, kasancewa dukkanin wata ƙungiya da take ji da kanta a Afirka ko ta ɗauki kofin nan ko take da zaratan 'yan wasa da suke tashi a duniya, ba a Afirka kaɗai ba, tana cikin wannan gasar. Saboda haka gasar gaskiya za ta ɗauki hankalin manazarta harkokin wasanni. Gasa ce da za a ce ba a taɓa yin irin ta ba a iya shekarun da aka yi ana buga gasar wasan ƙwallon ƙafa na Nation Cup.
A jiya Alhamis aka fara wasan ƙwallon ƙafa ta tsofaffin 'yan wasa daga wasu jihohin Najeriya takwas, inda aka raba rukuni biyu kowanne yake ɗauke da ƙungiyoyi huɗu. Babban birnin tarayya Abuja ne ke karɓar bakuncin wasan wanda ake yi a katafaren filin wasa na MKO Abiola. Gasar ta mola ce da aka haɗa kan tsofaffin 'yan wasa da suka taka rawar gani, ko dai a jihohinsu ko kuma a mataki na wakiltar Najeriya har da waɗanda ma suka fafata a ƙasashen waje. Cikin sakamakon wasannin da aka yi a jiyan, Abuja ta doke mai riƙe da kofin Oyo da ci 1 mai ban haushi. Plateau ta doke Edo da ci 2-1. Kazalika Gombe ta sha kashi a hannun Abia da ci 2-1. Sai kuma wasan da aka tashi canja tsakanin Lagos da Kano. Abokin aiki na Muhammad Abdu ya kalli wasannin, ya kuma tambayi kocin Kano Dr. Muhammad Musa kan canja ras da ya fara da shi a farko.
Ka san ƙwallon da take a gaskiya, instructions ɗin da na bayar a gaskiya ba a bi shi sosai ba, kuma yana ɗaya daga cikin akwai gajiya a ga jikin 'yan wasana. Amma insha Allahu wasanmu na gaba da za mu yi, insha Allahu ina roƙon sakamako mai kyau.
Wasa guda biyu yanzu a gaban ka, kana ganin wani wasa za su baka dama ka kai zagayen gaba?
Insha Allahu za mu kai zagayen gaba, saboda duk cikinsu babu wanda ban san a yadda suke buga ba, kuma ba yau ba ba jiya ba mun kara da su sosai. Saboda haka insha Allahu ina ganin a karawa ta zan yi, insha Allahu ina roƙon nasara wurin Allah.
Dr. Muhammad Musa kenan, tsohon ɗan wasan tawagar Najeriya da Kano Pillars, kocin tsofaffin 'yan wasan jihar Kano. A yau Juma'a kuma tun da sanyin safiya za a shiga wasanni na biyu na rukuni, inda za a kara tsakanin jihar Abia da Edo, Oyo da Plateau, sai kuma Kano da za ta fafata da Abuja.
A gaida Buhari Muhammad Fage, a kuma gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, a gaida Daniel Ochai. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.